Cikin fara'a da sakin fuska nake muku janjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu ta Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i nake ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garu. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku biyo ni. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka fahimci cewa sai da tana fama da matsanancin ciwon ƙoda, inda aka je ƙasashe kala-kala kamar su Egypt, Australia da sauran garuruwa don nema mata sauƙin jikinta, inda daga baya haƙansu na nema mata lafiya ya samu. Inda masu kai wa Dr. Al'amin da ke asibitin Malam Aminu Kano ziyara don girmamawa da irin karamcin da ya musu na jagorar samawa sai da lafiya. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Likitan ya yi murna matuƙa da jin cewar sai da ta samu lafiya, inda ya jinjina wa Usman ganin tsayawar da ya yi na 'yan mazan jiya wajen ganin 'yar tasa ta samu lafiya. A ƙarshe kuma ba su shawarwarin da suka kamata kafin da ka bisani su sallama. Usman ya ɗauki Saida suka wuce gida. Wannan kenan. Tsawon kwana 40 da dawowarsu daga ƙasar Egypt, ba wani baƙon ciwo da ya kuma bullowa a jikin Saida. Hakan ce ta sa Usman sakin jiki da samun lafiyar 'yar tasa, inda har ya fara shirye-shiryen faɗawa harkar kasuwanci da sauran 6,100,000 da suka rage a hannunsa daga 35,450,000 ɗin da kawo Mahmud ya bashi na gadon mahaifiyarsa, wanda ya kashe su wajen nema wa 'yarsa lafiya. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce kana naka Allah shi ma yana nashi. A wayewar wata ranar Asabar ne Usman na tsaye a cikin kicin yana dafa musu abin karin kumallo wanda za su ci na ranar. Tun daga nesa ya jiyo muryar Saida tana cewa, "Babana, kaga yadda jikina ya yi." Ya ɗauko fasasshen kwai a cikin kwano yana ƙoƙarin zubawa a kasko, ya jiyo maganar ta cikin sauri ya saki kwanon kwan, kwan ya zube a ƙasa. Ya nufi hanyar fita daga cikin kicin ɗin inda yake jiyo muryar Saida. A tsaye cikin falon ya tarar da ita ta ƙurawa jikinta ido tana kallo. Tsayuwa Usman ya cikin mamaki ya bi ta da kallo, ganin yadda 'yar siririyar 'yar tasa mai slim body ta kukumbura ta zama katuwa, ga wani katon ciki da ya bayyana a jikinta, sai ka ce na mace mai juna biyu, haihuwa yau ko gobe. Da sauri ya ƙarasa gabanta, ya kara kanshi a jikin cikinta, ya kasa kunne kamar mai son jin wani abu, sai kuma duk ya biya da barbarce ya yi hanyar ɗaki. Da sauri ya ɗauko mukullin motarsa ya fito, ya tarar da ita a tsaye kamar yadda ya barta tana shafa cikinta da hannu. Cikin kicin ya fara shiga ya kashe gas kuka ɗin da yake girki da shi, sannan ya dawo ya kama hannunta suka shiga mota. Ba su tsaya ko ina ba sai asibiti wajen Dr. Al-Amin, wanda yana ganin sa kallon farko da yawa Saida ya miƙe tsaye hankalinsa a tashe tare da furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma.
Me faru ne, dakta?
Usman ya faɗa.
In an jima da yamma za mu shiga da ita ɗakin operation, akwai aikin gaggawa da za mu yi mata domin ceto rayuwarta.
Nan Dr. Al'amin ya bashi amsa yana kallon yanayin halin da Saida ta shiga. Usman ya girgiza mishi kai ya kuma ce,
Idan akwai wani ƙwararren asibiti da ka sani wanda ya rage ba mu je ba a cikin faɗin duniyar nan, ka sanar da ni dan Allah.
Likitan ya shiru yana kallon Usman da alamun tausayi ƙarara akan fuskarsa tsawon wani lokaci, sannan wata bayyananniyar ajiyar zuciya ya kuma ce,
Da akwai London Bridge Hotel. Yawwa, na gode dakta, na gode.
Usman ya faɗa sannan ya kama hannun sai da suka juya suka tafi. Duk hankalin Usman a tashe kuma a ruɗe, ita ko sai da bin shi kawai take da kallo cikin tausayin yadda ya sadaukar da dukkanin rayuwarsa don inganta tata. Ranar a ƙasar England suka kwana asibitin London Bridge, inda likitoci suka kwana wajen taimakawa sai da domin ceto rayuwarta.
Kwana 2 da yi mata aiki ne ta samu sauƙi, domin har jikinta ya koma yadda yake, ta rabu da wannan kumburin da take. A kwana 3 ne jikin nata ya kuma tsananta da zazzaɓi, don ko magana ba ta iya yi, tana kwance sai dai ta dinga bin mutane da ido tana kallo. Tashin hankali wanda ba a samu shi rana. Usman yana tsaye a gaban gadon da sai da ke kwance, sai zirga-zirga yake yi, ya kasa zama shi kaɗai. Hawaye na zuba daga cikin idanuwansa, duk duniyar ta mishi zafi. Gashi kuɗin da suka rage mishi duk sun ƙare, sai kuɗin jirgi na komawa gida, sannan ba a samu biyan buƙata ba, domin ga sai da a kwance ba mata iya magana. Wannan ne karan farko da ta kasa magana tun lokacin da ta fara rashin lafiya. Ganin bashi da mafita ne yasa ya biya kuɗin jirgi aka ɗauko su daga London zuwa jihar Kano, Nigeria. Tun a cikin jirgi yawa Dr. Al'amin waya yana kuka sanar da shi abin da ke faruwa. Don haka suna sauka a Kano, motar ɗaukar mara lafiya ta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano aka ɗauke su, aka wuce da su zuwa asibitin. Usman da kanshi ya tura gadon da sai da ke kwance a kai har zuwa cikin ɗakin tiyata. Likitocin da ke biye da su suka juya suka bar Usman da Dr. Al'amin tsaye a cikin ɗakin tiyatar. Usman ya karewa sai da kallo yana kallon yadda take fitar da numfarfashi sama-sama da taimakon injin numfashi da aka jona mata, wato oxygen. Idanuwanta ta buɗe tana kallon su, amma ba ta iya ko motsi balantana ta yi musu magana. Dr. Al'amin ne ya sa hannu ya dafa kafaɗarsa ta baya. Usman ya yi ajiyar zuciya tare da goge hawayen kan fuskarsa, kana ya juyo a hankali ya kalli Dr. Al'amin ya harɗa hannayensa akan ƙirjinsa.
Mecece dabara, dakta? Kaga dai yadda ta kasance. Na je shahararren asibitocin duniya domin nemar wa 'yata lafiya, amma abin ya ci tura, kullum ciwo ci gaba yake yi. Ina son ka taimaka min da shawara akan hanyar da zan bi sai da ta samu lafiya. Zan ba da kuɗi ko nawa ake so. Burina ɗaya na ganta tana rayuwa kamar yadda kowa ke rayuwa.
Ya gama maganarsa tare da sa hannu akan fuskarsa yana goge hawayen da ya gangaro mishi akan fuska. Nan Dr. Al'amin ya girgiza kai, fuskarsa cike da tausayin halin da Usman ya shiga, ya fara mishi bayani cikin nutsuwa.
Yanzu dabara ɗaya ce ta rage, Usman, domin kuwa a wannan lokacin ciwon nata ya kai matsayin sepsis, matsayin da duk wanda ya kama mafita ɗaya ce, a yi mai transplanting, wato dashen ƙoda. In ba haka ba zai mutu cikin kwanaki da ba su wuce 2 ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ras. Gaban Usman ya faɗi, ya ɗago kai a hankula yana kallon fuskar Dr. Al'amin, sannan ya durƙushe cikin sauri a gaban shi ya riƙe ƙafafunsa yana wani irin gunjin kuka mai tsima zuciyar mai sauraro.
Ashe kenan mai nema ba zai rasa ba.
Rayuwa ka samu a nan da sannan ka ƙara gaba bayan mutuwa.
Ni zan ba zama in tafi ba zan zauna ba.
Rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. In ka yi ka dawo, in kwana bai kare ba.
Ya ake transplanting ɗin? Don Allah ka taimaka kar ta mutu.
Zuciya fa ta karye. Tabbas zuciyar Dr. Al'amin ta karye yanzu, idanuwansa suka cicciko da ƙwalla. Ya sa hannu ya ɗago Usman suka tsaya suna fuskantar juna, ya ce da bawan Allah.
Ka kwantar da hankalinka Usman, abu ne mai sauƙi kuma babu wahala, sai dai samun inda za a samu ƙodar da za mu saka tana da wuyan nema, domin duk kuɗinka ba ta samuwa sai an yi babban rabo.
Sai Usman ya rirriƙe hannayen Dr. Al'amin, jikinsa yana rawa, muryarsa tana sarƙewa, ya ce,
Dan Allah dan Annabi, wa yake sayarwa na je ne tai masa kuka ina magiya har ya ji tausayi na ya samar mani? Dan Allah wane ne?
Nan Dr. Al'amin ya yi wata nauyar ajiyar zuciya ya kuma ce,
Samun mai siyarwa shine abu mai wahala, da za ka taimaka ka bada taka guda ɗaya a sa mata da zai fi sauƙi. Tawa?
Usman ya ce cikin sanyin murya, jikinsa kuma a sanyaye.
Eh, taka.
Dr. Al'amin ya jaddada mishi. Usman ya kalle shi fuskarsa tana nuna alamun mamaki, ya ce,
Kana nufin za a iya cire ƙodar jikina a sa a jikin Saida, amma tun farko baka sanar da ni ba, ka bar ta tana shan wuya, dakta?
Dr. Al'amin ya girgiza kanshi cikin ƙarfin gwiwa.
Ba kowa ne yake iya cire ƙodarsa ya ba wani ba, duk kuwa irin soyayyar da ke tsakaninsu. Wannan dalilin ne yasa Ban faɗa maka ba, domin ban san irin manufar da zaka ɗauki magana ta ba.
Sai Usman ya janye likitan da ƙarfi yana girgiza kai ya kuma ce,
Tsakanina da Saida ba so ba ne, rai ne na kowa guda ɗaya ko? Ko dakta?
Dakta Al'amin ya ɗaga mashi kai ba tare da yayi magana ba. Usman ya ci gaba da cewa,
To zan iya cire raina in har ina da iko na ba Saida domin ta rayu, balantana ƙoda.
Dakta Usman ya gyaɗa kai don gamsuwa da bayanin da ya mashi, domin shi ma ya ga alama, ya kuma ce,
Yanzu za ka biya kuɗin aikin, an jima da daddare za mu gudanar da aikin cikin yardar Allah. Nawa ne kuɗin?
Usman ya tambaye shi.
₦3,500,000.
Dr. Al'amin ya ba shi amsa da haka. Usman ya yi shiru yana tunanin inda zai samu waɗannan kuɗaɗen, domin maganar da ake yanzu kuɗin hannunsa ba su fi ₦300,000 kacal ba.
Me kake tunani ne Usman? Ba komai.
Abin da Usman ya iya faɗa kenan, sannan ya waiga ya kalli Saida da ke kwance akan gadon asibitin tana bin su da kallo, ya ɗora hannayensa akan gadon ya kuma ce,
Ina zuwa ‘yata, bari na je na dawo.
Ba ta yi magana ba, shi ma bai tsammaci magana daga gare ta ba, domin ya san ba za ta iya ba. Ya waiga ya kalli Dr. Al'amin ya ce,
Bari na je na kama kuɗin, amma don Allah ka lura min da ‘yata sosai. Kama tsaya anan don Allah kar ka je ko ina sai na dawo. Ina jiran ka Usman, kar ka damu.
Daga haka Dr. Al'amin ya ce lokacin da yake sa hannu akan fuskarsa yana goge hawayen da ya gangaro mishi, sannan ya janyo kujera ya zauna.
Na gode dakta.
Usman ya ce sannan ya juya ya fita daga cikin operation room ɗin da gudu, inda ya tuntuɓe a ƙofar fita daga ɗakin. Ya faɗa har ya gurje ƙafarsa, amma ko a jikinsa ya tashi ya kuma fita da gudu. Dr. Al'amin ya yi ajiyar zuciya yana girgiza kai cikin tausayi. Ya juya ya kalli Saida wacce ke kwance akan gadon asibitin, ya ga ita ma Usman ɗin take kallo, duk idanuwanta sun cicciko da ƙwalla. Ya ciro wani farin hankici daga aljihunsa ya ƙarasa gabanta ya goge hawayen, sannan ya koma ya zauna yana mai fatan Allah ya ba su sa'a kar Saida ta mutu, domin bai san irin haukan da Usman zai yi ba. Bayan Usman ya fita daga cikin asibitin Malam Aminu Kano, bai zame ko ina ba sai wajen dillalan da yake sayarwa da kadarorinsa, ya sa shi a gaba har zuwa gidansa, inda ya ce a nemo mishi wanda zai siya gidan da kayan da ke cikinsa. Yanzu yanzu nan a ba shi kuɗinsa. Nan dillalin ya ƙarewa gidan kallo, ya yi 'yan duba-dubansa, duk Usman yana biye da shi, hankalinsa a tashe.
Da Allah ina zuwa, zan yi magana da masu siye.
Dillalin ya ce wa Usman bayan ya gama duba-dubansa.
Da Allah kai sauri ka ce yanzu ake buƙatar kuɗin.
Usman ya ce mashi yana mai zumuɗi, hankalinsa duk a tashe. Dillalin ya ɗauko waya daga cikin aljihunsa, ya koma gefe ya fara yin waya tsawon minti 3, duk Usman yana tsaye nesa kaɗan da shi yana jiransa har ya gama wayar, sannan ya koma wajen Usman yana mai cewa,
To alhamdulillahi an samu wanda zai siya yanzu. Masha Allahu, nawa ya saya?
Usman ya tambaya.
To ₦3,500,000.
Shiru Usman yayi yana tunani, domin daidai kuɗin da ake buƙata kenan wajen yin aikin.
Amma fa in kana son ƙari, akwai wanda zai iya saya har ₦20 miliyan, amma shi baya ƙasar, ya ce sai ya dawo nan da sati ɗaya zai baka kuɗin cash.
Sai Usman ya girgiza kai ya ce,
Ai ko miliyan 500 zai sayar in har ya wuce yanzu ko an jima ba zan iya sayar mai ba. Gwanda da siyarwa mai wannan 3,500,000 ɗin. Amma matsalar ba za ka sami la'ada ba, domin iya adadin kuɗin da nake buƙata kenan.
Dillalin ya yi murmushi ta da dukan kafaɗar Usman ya ce,
Kar ka damu, wanda zai siya zai ban la'ada, na yafe maka. Na gode sosai, na gode. Yanzu bara in je in karɓo maka kuɗin. Yau dan Allah kai sauri, kafin ka dawo ni ma na gama shiryawa.
Dillalin ya shiga motarsa ya tafi. Usman ya koma cikin gida da sauri ya tattara kayan sawarsa da na Saida ya zuba su a cikin akwati ya kai bayan tsohuwar motarsa ya zuba, ya dawo ya ɗauki sauran kayan da ya san suna da muhimmanci a gunsu ya ɗauka yana ƙoƙarin zubawa a cikin motar. Dillalin ya dawo ya same shi.
A'a, ina kuma zaka je da kaya haka? Ai ya ce na sanar da kai ya baka shekara ɗaya ka zauna kafin ka samu inda zaka zauna.
Sai Usman ya girgiza kai.
Ai sha yanzu magani yanzu, gwanda na tashi na bar mai gida. To kai da Allah tsaya, ina zaka koma in ka kwashe kayan? Zan je idan ai mata aiki ta samu lafiya, sai mu shiga duniya duk inda Allah ya yi, sai mu zauna mu ci gaba da rayuwarmu. Allah ya taimaka ya bata lafiya.
Dillalin ya ce da alamun tausayi akan fuskarsa arara. Usman ya amsa mashi tare da miƙa hannu, ya karɓi kuɗin da ke hannun dillalin, ya miƙa mashi makullin gidan, shi kuma ya hau motarsa da kuɗin ya ajiye ya tafi. Wannan kenan. Da gudu ya shiga ɗakin tiyatar dale da kuɗin Riƙe a hannunsa, Dr. Al'amin ya miƙe cikin sauri ya tare shi. Usman ya miƙa mishi ledar kuɗin ya kuma ce,
Ga su nan, 3,200,000 ne, Dr. Al'amin. Shi kenan, ka zaura bara na je mu gama shiryawa sai mu zo a yi muku aiki. Yawa dakto, don Allah ku yi sauri, don Allah. Insha Allah baka da niyyar damuwa.
Ya faɗa mashi sannan ya juya ya fita. Usman ya ƙarasa wajen Saida da sauri ya zauna a gefen gadonta ya ƙura mata ido baya ko ƙiftawa. Bai san adadin tsawon lokacin da ya ɗauka aka ba sai jin muryar Dr. Al'amin yayyana cewa,
Usman, in ka shirya yanzu za mu shiga, saboda likitan da zai yi tiyatan ya ce in an jima zai tafi Ingila duba mara lafiya.
Jikin Usman a sanye ya miƙe yana kallon Dr. Al'amin wanda ya ƙarasa gaban Saida ya kama hannunta yana mata allura. Bayan ya gama yin allura ne ya ɗago kai inda ya yi arba da hawa ya kwance akan fuskar Usman yana kuka har jikinsa yana karkarwa kamar mai jin sanyi. Nan Dr. Al'amin ya yi saurin riƙe shi sannan ya fara yi mai magana cikin kwantar da murya.
A'a, menene kuma abin yin kuka Usman, alhalin Allah ya kawo mana mafitar hanyar da za mu bi ta samu sauƙi gaba ɗaya ta rabu da rashin lafiyar.
Sai Usman ya kalle shi ya ce,
Ina kuka ne domin na san hatsarin da ke tattare da yin operation. Zan iya rasa raina wajen yin wannan aikin domin na fi son sai da ta rayu da a ce ta mutu.
Kalaman da ke fita daga bakin Usman ne ya sa Dr. Al'amin ya girgiza kai.
Lallai rai da daɗi yake, kalli yadda ke shan wuya wajen neman mata lafiya. Ya ƙara da duk dukiyarsa, baya ko iya cin isasshen abinci, amma yau an zo inda za a taɓa rayuwarsa yana cewa ya fi son ta mutu ta bar shi akan shi ya mutu.
Usman ne ya dafa kafaɗarsa ya dawo da shi daga cikin duniyar da likitan ya lula.
Na fi son sai da ta rasu ta bar ni, ba don ina son zaman duniya ba, sai don ina tunanin yadda rayuwarta za ta kasance bayan mutuwata.
Sai ya kalli sai da sannan ya mayar da kallonsa kan Dr. Al'amin ya ci gaba da cewa,
Sai da ‘yata ce, amma duk dangina ba sa son ta, sun tsane ta. Wannan ne dalilin da ya sa na ce haka, domin idan na mutu na bar ta ban san inda za ta je ba, bata san kowa ba sai ni, kuma gidanmu da muke ciki yanzu shi na sayar na biya wannan kuɗin aikin. Zance da nake maka, ko an gama aikin ban san inda za mu ba, mu ci gaba da rayuwa. Wannan dalilin ne yasa nake kuka dakta, ba za ka taɓa ganewa ba, amma wannan dalilin yasa ake kuka.
Rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. In ka yi ka dawo, in kwana bai kare ba.
Hawaye ya kwaranyo akan fuskar Dr. Al'amin, ya sa gefen rigarsa ya goge ya ɗago kai ya kalli Usman ya ce,
Ka kwantar da hankalinka Usman, na yi maka alƙawarin ko bayan ranka zan ɗauki ‘yarka ta ci gaba da rayuwa a cikin iyalina. Ina da manyan ‘ya'ya mata, sa'anninta zan haɗa su na zamar da ita kamar ‘yata ba tare da na nuna bambanci ba. Na gode dakta, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Usman ya ce ta da runguma likitan a jikinsa hawaye na kwaranya akan fuskarsa.
Kar ka damu Usman, na daɗe ina mamakin irin soyayya da kake wa wannan ‘yar taka, don ban taɓa ganin uban da yake yi wa ‘yarsa irin wannan soyayyar ba. Ba so ba ne ba.
Usman ya faɗa tare da sakin likitan daga rungume shi da ya yi.
To in ba so ba ne ba, menene?
Likitan ya tambaye shi.
Ni ma ban san ko menene ba, amma dai na san ba so ba ne.
Usman ya jaddada mishi ba ta da ya jira jin abin da likitan zai ce ba, ya ƙarasa gaban gadon da sai da ke kwance ya ɗora hannayen shi a gefen gadon ya tsuguna daidai kanta yana mata magana cikin nutsuwa kuma a hankali.
Ko bayan raina ‘yata, ina son ki zamo mai haƙuri da biyayya ga duk wanda Allah ya ƙaddara za ki ci gaba da zama da su. Ina miki wasiya da zama mace ta gari mai hankali, nutsuwa da kamun kai kamar yadda na tarbiyyantar da ke tun kina yarinya. Allah ya miki albarka. Amin.
Dr. Al'amin ya amsa addu'ar da Usman ya yi wa Saida, sannan ya nuna mishi gado ya ce shi ma ya kwanta. Usman ya kwanta, likita ya ɗauko allura ya mishi, nan da nan Usman ya ji wani irin barci mai nauyi ya kama shi. Ya kalli inda sai da ke kwance tun yana ganin ta dishi-dishi har barci mai nauyi ya kwashe shi. Shin yaya rayuwar ɗan bawan Allah kuma marayan Allah za ta kasance? Shin za a yi nasara da tiyatar da za a yi mishi ko kuma zai koma ga mahaliccinsa? Shin yaya rashin lafiyar sai da zai kasance? Shin za a yi nasarar ceto rayuwarta ne ko kuma ta Allah ce za ta kasance a kanta? Shin idan ya kasance ba a yi nasara aikin da za a yi wa Saida da Usman ba, har shi ma ta Allah ta kasance a kan shi? Yaya rayuwar sai da za ta kasance? Ba ma haka kaɗai ba, idan dukansu sun rayu, Yaya rayuwarsu za ta kasance tunda sun riga sun siyar da gida, gashi kuma ya janye alaƙarsa da kawu Mahmud, yaya rayuwarsu za ta kasance? Waɗannan tambayoyi ne da za ku ji amsoshinsu a gobe idan mai duka ya amince. Da rai da lafiya, mu ji yadda za ta kaya. Allah ya kai mu. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garo. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, za kuma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Na bar ku lafiya.